Ƙungiya an ƙirƙire ta ne a bisa ƙarfin gwiwa na haɗo kan matasan Najeriya. Duba da yanayin yadda muka ga al'amura sun rikice na rashin shugabanci na matasa da muke fama da shi a nan arewacin Najeriya, wanda hakan ya sa matasan Najeriya sun koma baya a sauran abubuwa wanda ba su dace ba. Duba da yanayin yadda mutane suka ɗauki social media waje ne na cin mutunci da cin zarafin al'umma da niyyar neman followers. Ko kuma ki ga an samu ɗan TikTok kawai an tura mai abin da bai wuce kara ya taka ba, ₦20,000, a tura maka hoton wani a ce kawai ka yi bidiyo a kan shi ka zage shi. Muka ce to mu ta yaya za mu nesanta matasanmu da kuma mu kanmu da irin faɗawa wannan abubuwa wanda ba su dace ba a social media?
kanku da wannan
Shine dalilin da ya sa muka ƙirƙiri ƙungiyar kare mutunci, muke gabatar da program wanda zai jawo mana hankalin matasa. To shine kike ganin muna fitar da irin wannan sound sound da muke ƙoƙarin fito da shi a koda yaushe domin mu jawo hankalin matasa, kuma in muka jawo hankalin matasan nan muna tafiyar da abubuwan mu ta hanyar da ta dace.
To masha.